Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau a cikin shirin za mu kawo muku zantawa da muka yi da mai martaba Sarkin Zuru, wato Sunusi Muhammadu Sunusi Mika'ilu Gomo na uku. Mun samu daman zantawa da mai martaba ne bayan ya shigo jihar Kaduna, inda ya ziyarci wani taro da aka ƙaddamar a Jami'ar Ahmadu Bello da ke ainihin Zaria. So daga nan ya ziyarci mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Muhammadu Bamalli, sannan kuma ya ainihin garzayo Kaduna domin ya ga jama'arsa, wato 'yan Zuru mazauna Kaduna. To a wannan lokaci ne muka samu daman zantawa da shi. Farko mun tambaye shi yaya yake ganin dangantakan masarautar Zuru da masarautar Zazzau, wato Z Square kenan, Zuru da kuma ainihin Zazzau, saboda akwai ɗimbin tarihi ga ainihin 'yan Zuru mazauna Kaduna. Yanzu haka ina tabbatar muku a nan jihar Kaduna za a samu ɗan Zuru, bari in yi amfani da yaren da kowa ya fi ganewa, shine Badakare, kamar yadda mutane suke ce musu. Akwai za a samu Badakare da yake ya shekara 100 da kusan 10 a nan jihar Kaduna. Wani kuma za ka gan shi ya zo tun yana da shekara 9, tun yana da shekara 10, amma a yanzu kuma shekarar shi kusan 100. Ka ga 'yan Zuru mazauna Kaduna suna da babban tarihi a cikin jihar Kaduna kenan. To don haka yasa na tambayi mai martaba yaya yake ganin dangantakan ainihin wa'innan masarauta guda biyu, ga kuma irin bayanin da ya yi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar yin wannan zumunci da muka yi da ɗan uwanmu mai martaba Sarkin Zazzau. We cannot appreciate him enough da irin ƙauna da ya nuna muna da so na zumunci da ya nuna muna. Ba za mu iya faɗa ba, za mu iyaka Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Saboda na ɗaya, Zaria ta zama kamar second home ne na Dakarkari. Ba komai ba saboda sojojin da muke da wanda suka aiki a railway da sauransu, duka sun yi retiring a nan cikin ƙasar Zazzau. History ɗinmu ba zai kammalu ba sai an kira Zaria ciki, saboda mutanenmu mostly sojoji ne, masu aikin soja ne, masu son aiki ne na hazaƙa. To Zaria ta zama base ne na soja, both in the air force da land army da sauransu. NMS ɗin nan duka da sauransu duk ya zama kamar home ne to Dakarkari. Kuma alhamdulillahi, Sarkin Zazzau ya nuna musu ƙauna, ba su environment, suna interacting. Su da kansu suka gaya mini cewa yawanci abubuwa ba sai sun gaya ma masarautar Zuru ba, saboda masarautar Zazzau ta ɗauke su ɗiya, ta ɗauke su ‘yan uwa. Ba abin da suke nema a fadar Zazzau ba su same ta ba. So wannan ba ƙaramin abu ne zuwa gare mu ba. Iyaka mu ce ma shi mai martaba Sarkin Zazzau, Allah Ubangiji ya tsawon rai, ya ƙara masa lafiya da imani. Mu gode masa kuma for all he has been doing to us. Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Yawwa.
Na sake tambayar mai martaba Sarkin Zuru, wato Sunusi Muhammadu Sunusi Mika'ilu Gomo na uku, dangane da batu na ainihin ci gaban ƙasar Zuru, wanda ke idan masu kallo suna bibiyan mu, ƙasar Zuru ƙasa ce wanda take cike da al'adu masu burgewa, wanda yake an riga an san ƙasar Zuru da abubuwa guda biyu: akwai noma, akwai kuma farauta. Shi yasa ake musu dangantaka da cewa su jarumai ne, suna da jarumta. Har akwai karin magana da Bahaushe yake wai shiga sojan Badakare idan ba daɗi shekara 1000, in yayi daɗi kuma har abada kenan bai fita. Kowa ya riga ya san soja gida ne, gida ne ba na rago ba. To shi yasa zaka ga A hikima irin na Bahaushe, sai da ya ƙirƙiro karin magana da ya danganta su da ainihin 'yan Zuru. To, na tambayi mai martaba dangane da ci gaban ƙasar Zuru, saboda a ƙasar Zuru akwai albarkatoci da Allah ya bamu. Kowa ya riga ya san Najeriya muna da albarkatai da yawa, wanda yake inda da Allah zai taimake mu, shugabanninmu su kwantar da hankalinsu, su hanga su hango, to albarkatun mu ma kaɗai ya ishe mu mu yi walwala da jin daɗi har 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 abada. To, na tambaye shi dangane da magana na noma. Kamar yadda na ce muku ne, ƙasar Zuru an sani babu irin abin da zaka kawo ƙasar Zuru ka shuka bai fito ba. Manazarta masu bincike sun tabbatar da wannan. Shi yasa lokacin yana bikin Ohola, wato biki da 'yan Zuru suke gabatar da shi duk shekara shekara domin gode ma Allah Subhanahu Wataala saboda noma da aka yi aka samu albarkacin ainihin gona. To, zaka ga an zo, masu mangwaro ne, masu masara ne, maiwa, dawa, gero, shinkafa. Abinda kake ganin a wa'yansu garurruka iya abin da ake iya nomawa kenan, ƙila masara ko gero. To amma in ka taho ƙasar Zuru zaka ga duk wayannan Allah ya tattara ya ba su wannan albarka ɗin. To shi yasa da na tambaye shi dangane da irin alkhairai da yake da ƙudurin kawowa, musamman ma abin da ya shafi noman shinkafa, wanda yake kuma yana da abokai wanda yake 'yan Chinese ne. Mun samu labari cewa ya gana da su kuma har sun zo nan abin nan jihar Kebbi, ƙasar Zuru, domin su ba da nasu gudunmawa. Da na tambayi mai martaba dangane da wannan hoɓɓasa da yake ƙoƙarin kawowa na bunƙasa harkar noma a ƙasar Zuru, ga abin da yake gaya min.
To alhamdulillah, kafin sarauta Allah ya sa ya haɗa ni da mutane da yawa, muna harka ta noma da harka ta ma'adinai across the country. Ba a Zuru ba, muna yi a Niger, muna yi a Kano, muna yi a Nasarawa, duk tare da wayannan partners nawa. Muna yin noma a Jigawa, muna da part of it a Taraba da other catchment areas ɗin da muke yin harka ta noman shinkafa. Muna kawo machines daga China mu saida a nan Najeriya saboda improving na noman shinkafa. Da cikin ikon Allah, da na zo na zama sarki, sai wayannan partners ɗin nawa suka ce to yanzu su ba su da wani wuri da za su taimaka ma irin Zuru. Ba abin da za su iya yi su biya ni sai su taimaka mini ta ƙasata. Mafarin da suka ɗauko wannan kuɗi suka bani, sun ɗauko kuɗi a wurin 100 million, suka ce min gashi nan sun bani. Ni kuma na ce musu lallai wannan kuɗin yana da kyau, amma noman nan da muka saba yi da ku, Allah ya sa muna da University of Agriculture tare da mu, mu miƙa ma university wannan kuɗin. In muka miƙa mata, sai ta samu yadda za ta yi a taimaka ma yara a scholarship, a taimaka da areas of research da kuma area na noman shinkafa. To da mun yi paperwork ne, amma yanzu tun daga last month kuɗin sun fara shigowa a hankali, muna amfani da su wurin noman shinkafa. Yanzu shinkafa ma ta yi nisa. Wuri ne wanda yake da yashi ne, in ka gane shi za ka ce bai yin shinkafa. Amma da aka ba su, suka ce su nan za su sa shinkafa. Aka samu tractor ta tilting land ɗin, aka sa taki, da taki aka yi me sunan shi, aka harwatsa taki da yashi. Muka zo muka gina boreholes guda uku a wurin. Ana ba da ruwa. Yanzu alhamdulillah, in ka je wurin za ka sha mamaki. Bancin mun shuka, sai suka koma China. Yanzu sun sake dawowa, sun shiga su duba su ga progress. Dama ana ɗaukar hoto ana nuna musu. Amma yanzu sun zo sun sake dawowa, suna can yanzu haka Zuru suna dubawa su ga ya shinkafa take girma, ya weeds suke fitowa, yadda za a ciccire weeds a bata wuri ta yi free growth, kada ta samu competition tsakaninta da weeds. So sun zo da wannan, kuma alhamdulillah ana nan ana ta making progress.
To madalla, muna godiya a mai martaba. Akwai tambayan da na yi mashi na ƙarshe dangane da al'ummar Zuru ko ina. Ɗazu a farkon gabatar da shirin na gaya muku cewa akwai 'yan Zuru mazauna Kaduna wanda yake sun shafe shekaru 100, wanda yake a nan jihar Kaduna in ka tafi can Magajin Gari Za ka ga ainihin gida kamar yadda ka tafi anguwan sarki, za ka ga an sa gidan Sarkin Zazzau ko gidan, is it, gidaje ne guda uku, akwai na Lamiɗon Adamawa da kuma na Ilori. To haka nan ka tafi Magajin Gari, tsakiyar Kaduna kenan, za ka ga daga gefe haka hagu, za ka ga gida wanda aka rubuta gidan Sarkin Zuru. An rubuta 19, in ban manta ba, in ban yi kuskure ba, an rubuta 1953 ko 1954. An haife ka lokacin nan? To, a nan zai nuna maka cewa akwai al'umman Zuru mazauna Kaduna wanda a ƙa'ida na siyasa sun cancanta ma su nemi kujeru na siyasa saboda sun wuce shekara 10. Wa yake maganar shekara 10? Ko mu da aka haife mu a nan garin, shekarar mu kusan 50 da ɗoriya, muna tunkarar 60. Ashe ko ƙila in mu ba 'yan asalin Kaduna ba ne, to ko ma menene, mun cancanci mu bi mu nemi takara misali kenan. Ina gaya maka ne constitutionally. So now na tambayi mai martaba dangane da al'umma waɗanda a nan aka haife su, waƴansu kuma a'a, aikin soja tun da ya kawo su nan ba su koma ba. Akwai su duk inda ka tafi a Najeriya, kai a duniya ma ba inda ba za ka iske 'yan Zuru ba. Wani kira zai yi da irin waɗannan mutane da kar su manta asalinsu kuma su riƙa tuna gida? Domin za ka ga waƴansu in aka ce ai shi ƙabila kaza ne, ah, ni ba ƙabila kaza, mutum ka ga yana gudun ƙabilarsa ko yana gudun yarensa, wanda ke ya babu. Tunda masu malamai sun ce Allah ya ce ya halicce ku ne ƙabila ƙabila, yare yare, don ku san juna. To kaga akwai ƙabila, akwai yare kenan. Na tambayi mai martaba wani irin kira zai yi ga irin waɗannan mutane na 'yan Zuru da suka bazu a duniya, domin kar su manta gida, ya zama ko da yaushe suna tunanin gida kuma suna kawo 'ya'yansu da jikokinsu domin su ga ainihin asalinsu da ainihin gidajensu da makamantansu. Ga kuma irin bayanin da mai martaba ya mun.
To alhamdulillah, we have to appreciate mutanen ƙasar Zuru wanda ke zama Kaduna particularly. Saboda su suna da ƙungiya ta 'yan Zuru kuma suna carrying everybody along. In ka lura, ba inda concentration ɗin Zuru, ɗan Zuru yake much kamar wannan ƙasa ta Kaduna. Kuma sun zauna sun making ɗinmu very proud saboda haɗin kansu. In abu ya samu mutum guda cikinsu, sai kowa ya tashi a zo a haɗa kai ana ta interacting. Ko me ya sami mutum guda, sai ga kowa ya taso ya yi tsaye a je a yi fighting for him. Wannan abun ba ƙaramin daɗi nake ji a kan shi ba. Zan kuma ƙara muku godiya da kuma neman jama'a. Ya kamata duk inda ake da 'yan Zuru su zamana suna da union irin wannan na ZETS. So shi chairman na ZETS, president na ZETS na namu, Air Vice Marshal Sallau, ya yi ƙoƙari saboda na ji sun ce ya zo nan an buɗe ƙungiyar na ZETS na Kaduna branch, which is a very good one. Kuma zan yi fata a je a yi shi across the nation. Suna da ƙasar Yarbawa, muna da mutanen mu can da yawa masu zuwa noma. Kamata a buɗe su saboda in sun samu challenge across, suna da body ɗin da zai kula da su. A samu a ci gaba da zama na mu'amala da Allah ya haɗa mu. Bayan haka kuma wanda suke akwai mutanenmu da yawa da ke ƙasashen waje. Zan nema wannan amfani da wannan dama su ma su san cewa ya kamata su haɗa kai a extending wannan diaspora, su taimaka su ma su zo su ba da nasu contribution into development na wannan ƙasa. Insha Allah. Yawwa. Yawwa.
To madalla, wannan dai shine tattaunawan da muka yi da mai martaba Sarkin Zuru, Muhammadu Sanusi Mika'ilu na uku, wanda kuma kun ji bayanan da ya yi tun dangantaka ƙasan Zuru, masarautar Zuru da na Zazzau, da kuma hoɓɓasa da yake yi ba ma akan noma kaɗai ba, hatta da ainihin maganan mining. Muna da albarkatai da Allah ya bamu, albarkoki da Allah ya bamu a ƙarƙashin ƙasa wanda yake suna nan kwance, kuma muna nan muna ta wahala. To kamar yadda ya yi bayani, insha Allahu rabbi, tunda Allah ya kawo shi wannan kan mulki, zai iya abin da zai iya yi ya ga ainihin ƙasan Zuru, al'ummar Zuru sun ci gaba.
Sannan kuma ya yi kira ga ainihin al'umma Zuru ko ina suke su riƙa tuna gida, su riƙa ainihin zuwa suna ba da nasu ainihin taimako domin haɓaka ainihin al'ummarsu. Muna fata Allah shi taimake mu, kuma muna fata mai martaba ya koma ainihin masarautarsa lafiya. A madadin abokan aikina, Salisu Umar da ke cewa cigaba kallon Salinga TV ta kowane ɓangare, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.